Idan ka cika earning club, yana da kyau ka kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshe, dalili ko zai amfane ka. Abu na farko shine sun canza tsare-tsarensu, inda suka fito da garaɓasa kala-kala wacce za ka amfana ba tare da ka saka ko sisinka ba. Da farko dai, idan ka yi rijista, abin da kawai suke suka dinga task. Idan ka yi task kwana 5, kuɗinka za su kai $2 free of charge ba tare da ka saka kuɗinka ba. Idan inda da sun kai $2 ɗin, za ka yi fidda su direct wallet ɗinka. Abin da na zo in gaya mana shine sun yi tsare-tsare inda suka canza tsare-tsaren. Idan ka rijista lokacin baya, ba za ka samu ko naira ba, ko in ce ba ma za ka ci gaba da task ba sai ka yi recharge. To amma yanzu abin ya canza daga haka, ko da baka recharge ba za ka samu kuɗi kusan $2, kuma za ka fidda abinka tare zuwa wallet ɗinka. Bayan ka rajista kana yi task na kwana 5, kuɗinka za su kai $2, inda za ka cire abinka direct zuwa wallet ɗinka. Sai tsari na biyu wanda suka canza shine lokacin baya idan za ka yi withdraw, za su ɗebi 18% a cikin withdraw balance ɗinka. Idan ka ɗauki kuɗinka za su ɗebe 18%, amma yanzu ya dawo 8%, inda suka jaye 10% zuwa 8%. 18%, sorry, daga 18% zuwa 8%. Kaga sun jaye 10% kenan. Abu na biyu kenan. Abu na uku shine idan ka yi registration lokacin baya, babu yadda za a yi ka fidda ko naira, amma yanzu za ka iya fidda ba tare da ka saka kuɗi ba. Sai abu na gaba shine domin minimum withdrawal ɗinsu lokacin baya dole sai ya kai $8 za ka iya fidda, amma yanzu sun canza tsarin, sun maida shi da ya kai $2 za ka iya cire kuɗinka. Wannan tsare-tsare ne guda uku waɗanda za su amfane ka ba tare da ka saka ko sisinka ba. Yauwa, mun gode da kasancewa da channel ɗin Sajjad Hausa TV. Muna roƙon idan ne farkon zuwan ka, ka danna mana alamar subscribe, ka danna ƙararrawa, ka zaɓi all, ta yanda a koda yaushe idan muka ɗora sabuwar ɗauka za a sanar da kai a daidai wannan lokaci. Mun gode.